Samima, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Ga kwaɗayi yana cin Samira, ga kuma haushin yadda ta samu nama, amma bata ci ba. Ga kuma takaicin bata da ikon yin komai akan abin da Samima ta yi mata. Don haka, haɗiye wani yawu kawai ta yi ta fice a ɗakin. Duk da tana ganin Salma tana mata dariyar mugunta, amma bata kula ta ba. Ɗakin Inna Ramatu ta shiga ta same ta, tana ta naɗa kayan wanki a kan gado. Ɗaga ido ta yi ta kalli Samira ɗin, wanda sai kumbura take yi don baƙin ciki. Ke kuma miye kika tsaya min a kai kaman kububuwa? Umma, da na fasa, amma yanzu ina so a zartar da aikin kawai. So nake yanzu duk wani aiki da zai rikita ƙwaƙwalwar Samima ta haukace, to a yi mata shi. Umma, idan da dama ma, ta daina yin komai a rayuwarta, ta zama kamar mutum-mutumi. Kin dawo hankalinki kenan. Lokacin da nake nuna miki gabas, ai yamma kike dosa. Dama na faɗa muku, matuƙar tana numfashi, sannan babu wani abu na ɗauri da aka yi mata, to babu wanda zai iya yin rayuwar farin ciki kaf a cikin gidan nan. Umma, har da Salma ma, ina so a yi mata wani abu. Ke, raba ni da taɓa Salma, uwarta ma ba a zaune take ba. Sannan ita ba ita ce matakalarki ba a halin yanzu. Su kansu mutanen gidan, in dai akan Samima ne, to suna cikin tashin hankali idan asirin kanta ya karye. Ke kina tunanin iya ni kaɗai ce kawai mai hannu a cikin aikin? Akwai abin da ya faru wanda iya mu muka sani kawai. Yanzu dai a bar wannan zancen, tunda kin ce kin amince shikenan. Dama tun farko ke ce kika yi min gardama. Boka ya ce baya buƙatar kuɗinmu, shi dai burinsa kawai ki kwana a wajensa. To, duk wani abu da muke buƙata zai tabbata. Kin ga koma menene sai ki tambaye shi kawai. Sai dai daga yanzu ki daina tuntuɓar ta da faɗa, saboda kar ta gano mai yake faruwa. To shikenan, ai gobe ma zan tafi. Sai ki ce wa Baba Umaru na tafi ƙauyen kawunki, saboda kin san baya son fitar mu kwana a wani wajen. Ai yanzu na tsani Samima ɗin nan, don idan muna zaune da Ummaruje har kirana yake da sunanta fa. Yanzu dai mun gama magana, kuma sannan ki faɗa masa ya turo magabatansa idan kuna hira, saboda da wurwuri ake dukan ƙarfe kafin ya yi sanyi. Yau da safe, kasancewar weekend ne babu zuwa wajen aiki, kowa yana gidansu. Sallama aka yi wa Samima ana neman ta a waje. Sai ka ce namiji, babu alamar wani tambayar wani kafin ta fita. Haka ta yafa gyalen abayar da take jikinta ta fita zuwa ganin mai sallamar. Mamaki ta yi da ta ga Burgu ne da Surayya a bayan mashin ɗinsa suna kallonta, fuskar su ɗauke da murmushi. Ita ma ƙarasawa ta yi kusa da su, sai dai saɓanin su, ita fuskarta babu alamar nuna wani yanayi. Menene ya faru na ganku da ranan nan haka? Shugaba, alkhairi ne. Amma ga Surayya nan za ku shiga ciki ta yi miki bayani. Ni zan je wani waje ne, idan na dawo zan maida ta gida. Kallon Surayya ta yi tare da cewa, ke har yanzu kina yawon banzar ko baki daina ba? Ba na gargaɗe ki da ba wa kowa lokacinki a arha ba? Ko baki karanta takardar agreement ɗinmu ba? A'a shugaba, wallahi na karanta, kuma bana bin kowa yawo yanzu. Kawai wannan ɗin wani abun ne daban kuma zan yi miki bayani. Ɗaga kai ta yi kawai alamar ta ji, kafin ta maida hankalinta kan Burgu. Kai kuma, dama ɗazu nake shirin kiranka akan batun taron da za a yi na sanatoci ranar Monday. Ku tabbatar kun shirya wajen kula da zirga-zirgar mutane da cike hanya, saboda kar a samu matsala. Shikenan, zan same su muyi maganar. Sauka Surayya ta yi daga kan mashin ɗin, tana kallon Samima da idanuwanta, kamar ba ita ba ce mai filla rashin mutunci. Ita ma Samima kallonta ta yi sau ɗaya tare da juyawa cikin gidan. Ganin ta tafi ne ya sa Surayya sake kallon Burgu da alamar tambayar ta bi ta ko ta tsaya.
Ki bi bayanta kawai, kin ga ta yi miki nisa. Tunda kika ga ta yi haka, tana nufin ki bi bayanta ne. Saboda kin san ba magana za ta yi miki ba kamar sauran mutane. Da haka Surayya da ɗan gudu-gudu, saboda ta yi mata ɗan nisa, ta tafi. Tana yi wa Burgu bye-bye, wanda ya tada mashin ɗin yana shirin barin wajen. Tun daga shigarsu take ta kalle-kallen cikin gidan, wanda yake da ƙofofi da yawa a ciki. Tana jin labarinsa, amma wannan shine zuwanta na farko. Wata ƙofa ta ga sun nufa, sai ga su a ɗakin su Samima. A bakin gado ta zauna, yayin da Samima ita kuma ta fita waje. Sai ga ta da pure water a plate. Ajiyewa ta yi a gaban Surayya, wadda ta haɗa jikinta waje ɗaya tana ta kalle-kallen wajen. Ke, kallon me kike ne tun ɗazu? Kin ce min akwai abin da za ki faɗa min, kuma na ga kin zo kin yi shiru ba ki ce komai ba. A to, dama shugaba, ko na ce Anty Samima, dama ni da Ahmad Burgu ne muke soyayya. To shi ne ba mu san yadda abin zai faru ba. Sai muka yanke shawarar faɗa miki tukunna duk yanda kika yanke a kai. Ni kuma ni ce mai yankewa abin da yake cikin rayuwarku. Ni babu ruwana da hakan, saboda babu wanda nake yi wa dole a cikin tsarina, bare kuma saka shi dole sai ya bi tsarina. Sai dai idan har ya yarda da cewa zai zauna da ni, to wannan kuma daban. Eh, dama ba haka ba ne Anty Samima. Ni ce ma na ce dole sai mun faɗa miki, saboda iyayena sun amince da zamana a wajenki. Duk da sun san ba abu ne mai kyau ba nake niyyar yi, amma kuma sun yarda da ke, ba ni ba. Sannan tunda dukkanmu ni da shi a ƙarƙashinki muke, ina ga ke ya kamata ki shige mana gaba wajen haɗa kan iyayenmu da yi musu bayani. Don Allah kar ki ce a'a, ke kaɗai nake ganin zan samu goyon baya. Wani abin a rayuwata, rashin 'yar uwa mace da kuma rashin samun abokiya ta gari mai hankali, shi ya fara saka rayuwata cikin hakan. Sai dai a yanzu ni ba ganin ki nake a iya shugabata ba, har da ma 'yar uwata. Don Allah ina so ki ɗauke ni a matsayin hakan. Numfasawa Samima ta yi kafin ta ce, "Shi kenan, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan. Tunda kin saka yardarki a gare ni. Yauwa, na gode Anty Samima. Allah ya biya ki." Daga haka suka bar zancen akan za ta yi musu nata ƙoƙarin, amma su ma su sanar da iyayensu akwai meeting da za su yi da ita. Daɗi ne ya kama Surayya har bata san lokacin da ta runguma Samima ba don farin ciki. Taɗi suka ɗan fara yi bayan wannan zancen, wanda kusan rabin maganar Surayya ce take yi, don ita ba ta iya a zauna ana ta taɗi irin na mata ba. Sai wajen la'asar kafin Burgu ya zo ya ɗauke ta suka tafi, wanda duk zamanta a ɗakin su Salma ba su kula ta ba. Ita ma kuwa da ba baya bace ba a rashin mutunci, sai abin ya tafi a balance, don ita ma kamar bata samu mutane a ɗakin ba haka ta yi. Tun yinin ranar Samima take jin faɗuwar gaba, ga kuma wani nauyi da ƙirjinta yake yi mata wanda bata san dalili ba. Ta dawo daga raka Surayya za ta shiga ɗaki, ta ji kamar alamar ana kiranta da ƙarfi. Bata wani bada muhimmanci akan hakan ba, duk da cewa zuwa sannan ta tabbatar wani ne yake turo mata wani abun. Kasancewar ba wannan ne farko ba da ake mata, kuma tana da masaniya a kai. Haba Manjo, ka gyara hannun mana na gyara maka rigar. Wallahi har da rangwancin ka ma yanzu kam, tunda ciwon ya warke ai. Sai ka bar ni na ji da 'ya'yanka ma. Wai ni Kulu, me yasa kika canza ne? Kullum cikin faɗa? Ni kam ba na ce miki ba zan ƙara shaye-shaye ba, zan nemi sana'a na dinga yi. Ya rage naka kuma, in kana so ma ka ci gaba. Shiru ya yi yana jin ta, shi dai buƙatarsa ta zubo masa wainar da take yi ta rana, ya ci tukunna, komai ma sai a yi. Hakan kuwa aka yi, tana zubowa ya gyara hannu yana ɗanɗanar miyar wainar, yana antayawa a bakinsa, ko maganarsa ba ka ji.
Gaskiya na yi sa'a da na same ki, don na ji an ce Sule har yanzu baya tashi. Wani baƙin tsuntsu ne yake ta bita mai kama da hankaka a wani waje mai sarƙaƙiyar gaske. Dubawa ta yi ta ga babu komai a jikinta, sai wani farin yadi an yana jikinta da shi. Ganin babu mafita ne ya sa ta farmawa da gudu, shi kuwa ya bi ta a baya yana wata irin ƙara mai ratsa cikin kunnuwa. Sun daɗe suna gudu har suka iso wani waje da hanyar ba za ta ɓulle ba sai wata babbar katanga wanda iya ganin mutum baya iya ganin ƙarshenta. A can kuwa cikin sarƙaƙiyar daji da kuma tsohon dare, mutane biyu ne a zaune wanda saboda maita da kuma son abin duniya ba sa da niyyar kwanciya bacci irin na kowanne ɗan adam. Samira ce ta kalli bokan da yake mata aiki ta ce, "To yanzu kana ganin aikin zai yiwu kuwa?" "Eh, zai yiwu mana. Yanzu haka tana can tana mafarki, saboda mun yi nasarar kama kurwarta tun ɗazu. Yanzu wancan tsuntsun da kike gani wanda muka tsire shi da allura uku, bayan mun saka masa gashinta a cikin bakinsa kafin mu kashe shi, to ruhinsa zai bayyana a cikin mafarkinta. Duk inda kuma ya ji mata ciwo to ba zai warke ba, sai dai ciwon ya ci gaba da yaɗuwa irin na uwarta." Leƙa ƙwaryar da take gaban bokan Samira ta yi don ganin menene a ciki. Idonta ne ya yi tozali da bidiyon abin da yake afkuwa a cikin mafarkin Samima, da kuma inda bokan ya saka wani abu mai kama da katanga a gabanta saboda hana ta damar wucewa. Duk da gudun da ta yi, amma babu alamar gajiya ko haki a cikin jikinta. Sai dai rashin ganin hanyar da za ta ci gaba da gudun ya sa ta juya tana kallon baƙin tsuntsun da yake nufowa wajenta cikin saurin gudu da ya fi na ƙarfin tsuntsaye a gaske. Sai da ya zo gab da ita kafin ta miƙa hannunta tare da cewa, "Tsaya haka, an gama wasan, ya kai wannan baƙin ruhi. Ka yi kuskuren biyo ni har wannan wajen. Daga inda kake, ina jiyowa wani ɓangare na jikina a tare da kai. Don haka ina umartar ka da ka tsaya a inda kake. Idan kuma ka yi gangancin matsowa, to mutuwar ma sai ta fi maka sauƙi." Cak ya tsaya a wajen yana ɗaɗɗaga fuka-fukansa kamar ya ga ubangidansa. Matsawa ta yi inda yake tare da cewa, "Yaron kirki, ashe dai kana jin magana." Ɗaga idonta ta yi wanda ya yi ja kamar jini tana kallon sama, daidai wajen da su Samira suke kallonta. Gashin kanta ma yana ɗagawa a iska tamkar fatalwar da ta fito daga sabon kabari. "Kin yi kuskure, daga ke har shi ɗin. A tunaninku ban san duk abin da kuke yi min ba ne? Na sani duka, kuma ba barinku zan yi ba ku tafi a banza. Tunda yanzu har kun fara yin baƙin asiri da kuma ruhin da bai yi muku komai ba. Duk da nakan ɗauki ruhi, amma bana taɓa ruhin da bai da laifi, ko da kuwa na so hakan. Amma kun saka kanku ciki, saboda ku azzalumai ne masu cutarwa. Ha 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 ha! Kuna nan 'yan iska kuna tunanin za ku iya yi min wani abu a duniyar mafarki ne? Wanda take ita ma duniya ta ce. Kai, daga nan ina so ka yanka hannunka har sai jininka ya gama zubewa. Ke kuma ba zan yi miki komai ba, kin ci albarkacin 'yan uwantaka, amma za ki karɓi naki hukuncin ko ba yau ba kuwa. Idan na bar ki da halin da kike shirin shiga ma ya ishe ki. Sannan idan kin dawo, ki gargaɗi uwarki abin da na faɗa miki, cewar kar ta kuskura ta sake shiga gonata. Idan kuma wani ya ji abin da ya faru a nan wajen, to sunanki matacciya." Abin bai ƙara ba wa Samira mamaki ba, sai da ta ga yadda bokan ya ɗauki wuƙa ya yanke wuyansa da ita, sannan jinin yana tafiya direct zuwa cikin ƙwaryar wajen da Samima take. Ko motsi kasawa ta yi, har jinin bokan ya ƙare ya faɗi a wajen. Ita kuma ƙwaryar ta fashe. Wani dogon numfashi Samira ta ja, kamun ta tashi ta kurma da gudu zuwa cikin gari a ƙafarta duk da tsohon daren. Tashi ta yi daga baccin duk da har sannan gari bai waye ba.
Don ko assalatu ba a yi ba. Hankalinta kwance ta tashi ta ɗebo ruwa ta sha, kamun ta koma ta kwanta. Sai dai babu alamar bacci a idonta. Don haka kallon rufin ɗakin kawai take yi. To masu sauraro.